Masu bibiyar mu a wannan shafi, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna tare da Premier Radio mita 200.7 FM. A wannan lokaci muna tare da Dr. Abdulrazak Ibrahim, wanda shine shugaban kwamitin hulɗa da 'yan jaridu na ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ASUU, reshen jami'ar wato Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Batu ne dai wanda bai wuce na wato dakatar da lakca a wannan rana da aka yi ba, a wani ɓangare na ƙoƙarin nuna fushi da ita wannan ƙungiya ke yi game da batun wato maƙalewar wasu haƙƙoƙi na abin da ya shafi albashi, biyo bayan yajin aikin da suka shiga na tsawon watanni. Dakta, barka da wannan lokaci.
Yauwa, barkan ku dai.
To, ga wannan rana ta lecture free day da kuka sanya.
Na'am.
Kamar da me za a mana shimfiɗa ga masu bibiyar mu su ji halin da ake ciki yanzu?
To, na san al'ummar Najeriya da ma al'ummar duniya suna sane da yajin aiki da wannan ƙungiya ta ASUU ta yi na tsawon wata 8, wanda daga baya bayan shigowar shi kakakin majalisa ta Najeriya da kuma hukunci da kotu ta yi ƙware-ƙwarya na cewa mu janye yajin aiki domin a ba kotu dama ta bi wannan lamari, muka janye wannan yajin aiki, muka dawo bakin aiki. Da zimmar gwamnati za ta yi abin da ya kamata, musamman bayan zama da muka yi da shi kakaki cewa za ta biya malaman jami'o'i haƙƙinsu. To kuma abin da ya faru shine sai aka zo watan da ya gabata wajen biyan albashi, sai ya zamana gwamnati tana biyan albashin da ma ba za mu ce rabin albashi ba, da bai ma kai rabi ba. Sannan kuma takan kama nan mu yi aiki Asabar da Lahadi har dare, ba ma neman cewa a ba mu wani haƙƙi na daban baya ga albashinmu.
Kamar overtime da ake cewa.
Ba mu da overtime a tsarin aikin malaman jami'a.
Amma kamar martanin ita gwamnatin tarayya a baya ya nuna cewar wannan kuɗi da aka biya, tana ikirarin adadin ranakun da aka yi aiki na wannan watan Oktoba ne kamar.
To, a tsarin
Ba ƙoƙarin yin adalci ba ne wajen biya misali?
A tsarin albashi da kuma tsarin gwamnati da tsarin da ya ɗauki ma'aikatan jami'a a Najeriya, duk bai ba da dama a yi wannan ba. Babu wannan a cikin tsari. Sannan kuma shi yajin aiki ma idan aka yi, ai haƙƙi ne na ɗan Najeriya ma'aikaci in an mai ba daidai ba yajin aiki domin ya nuna wa gwamnati ko wanda ya ɗauke shi aiki rashin jin daɗin shi, kuma domin a zo a gyara abin da ya kamata a gyara.
Yanzu wannan shine matakin farko da aka gani a matsayin ƙoƙari na fara nuna adawa da wannan batu. Kamar akwai mataki na gaba da aka shirya shiga?
Akwai matakai ma, ba ma mataki na gaba ba, amma dai duk za mu bi su daki-daki ne. Yanzu mun yi wannan, za mu ga irin abin da gwamnati za ta yi a kai. Sannan kuma idan muka ga ba za ta ɗauki hanyar da ya kamata ba, ba za ta yi abin da ya kamata ba, sannan akwai matakai da za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya.
Kamar me nan gaba?
A wannan sai lokaci ya yi za a gani. Kun sani dai cewa a yanzu haka akwai maganar kotu, kuma muna ci gaba da bibiya a kotu. To muna bibiyar me kotu za ta yi, sannan ita ma gwamnati me za ta yi wanda zai kawo zaman lafiya.
Wato da yake ɗalibai har yanzu hankalinsu bai kwanta ba cewa yajin aikin nan ya tafi, musamman ganin cewar a wancan lokaci da aka janye yajin aikin, ita ƙungiyar ASUU ta ce ba fa a biya mata buƙatu ba tukuna har yanzu. Akwai ɗalibai da suke fargabar kar fa kuma a ce ko matakin gaban yajin aiki.
To gaskiya ne ba a biya buƙatu ba. An janye ne kamar yadda na yi jawabi a baya, a dalilin fahimtar juna da muka samu da shugaban majalisar wakilai ta Najeriya da kuma maganar kotu aka janye. Kuma janyewar, idan ka je ka duba za ka ga cewa jinginewa aka yi, ba wai an fita daga yajin aiki ba ne.
Kenan idan dai ba a biya muku buƙata ba, da alamun za a koma gidan jiya.
Gaskiya idan ba a biya buƙatu ba kamar yadda aka tsara, dole za mu ɗauki mataki da ya dace.
Da ya shafi yajin aiki misali.
Ya danganta, idan akwai abin da ya fi yajin aiki ma, in shi ya fi dacewa to shi za mu yi.